والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. ‘Yan uwa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Juma'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan rana mai albarka domin sauraren karatukan addinin Musulunci wanda muke yi, musamman muna Juma'a ta 29 ga watan Jumadal Ula na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 23 ga watan 12 na shekarar hijira na shekarar 2022. Kan yi wa da wani gwamna ya yi ce shekarar hijira, sai Malam Bello ya bai ta ya ta challenge na shi shekarar hijira fa, kuma mutumin lauya ne sawa ga yadda yake shekarar hijira, shekarar hijira tana da kaza kaza. Shekarar hijira specifically an yi ta ne don addinin Musulunci misali, kuma an fara ta ne lokacin wa? Lokacin Umar ibn al-Khattab. Lokacin shi ne aka fara shekarar hijira, domin lokacin ne Musulunci ya samu fatahi da yawa, aka yi abubuwan da can can da babu su a lokacin Umar ibn al-Khattab. To yau, kamar yadda muka faɗa, muna cikin littafin Riyadus Salihin. Muka ce hadisi na nawa? 14 ko? Hadisi 13, alaika bi kasratis sujud, ai mun yi shi. Annabi Abdullah Abi Sufyan da mun yi shi koko? Eh, mun yi shi, kasratus sujud ba, a inni ala nafsika bi kasratis sujud, mun yi shi. Mai son tarayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam aljanna ba, arrabi kenan, shi zai za mu yi. To duka karatukan mu yau suna bayani ne akan tsawon rayuwa. Shekaru masu yawa alheri ne, amma in akwai addini. Shekaru masu yawa alheri ne in akwai addini. A tumban da shekarun bariki, mutum ba ruwan shi da addini, ga shekaru amma sai dai barikanci. Haka karatunmu na yau, ba damuwa idan wata dama ta kubuce maka, ka ce idan Allah ya bani dama to zan wa Allah ko addinin Allah aiki kaza, babu damuwa. Yanzu misali akwai wanda za su tafi a wannan shekara, gwamnoni, ministoci, shugaban ƙasa, ma'aikata. Akwai wanda sun yi sakaci, ba su wa addini komai ba, kuma ba su wa 'yan uwa da abokan arziki komai ba, sun shiga bariki suna sharholiya. Yanzu in ka je Neja, masallacin da baban gida ya yi na Mina ɗin nan yana nan daram. Kaga ya bar legacy, ya bar tarihi. Ta ma wasu ba su yi komi ba. Mu a nan jihar mu in ka duba masallatai da yawa waɗanda ɗakin gari ya yi suna nan da makarantun ne. Kaga ya bar legacy, ya bar abun da addini ke so. To amma wasu ba su yi komi ba, sharholiya kawai suke yi. To ba damuwa, ka yi burin Allah wannan chance ya kubuce, in Allah ya kawo wani chance sai ka gyara. Amma tunda akwai sauran rana, yanzu la'asar take, magariba ba ta yi ba, ranar ba ta faɗi ba, akwai lokutan gyara. Duk abin da kake so kana iya kawa addininka. Yanzu wannan an ne vice president Osinbajo, an ce cocinan da ya gina ba su ma hankali ma bai ɗauka, ba su ƙirguwa. Ya yi renovating wasu, wasu kuma ya gina sababbi a bisa addininsa. Mu kuma ba mu da wannan tarihi ɗin. To in tarihin zai dawo, bale dai yana da wuya ya dawo, yana da wuya ko kuma bai yiwa. To haka ƙananan sana'o'i, ya jama'a, ba laifi ba ne, musamman sana'ar dako. Kada ka rena kanka, ka walakanta kanka, ka ce baka dako. Dako sana'a ce mai kyau, kamar yadda ka ga Annabi ya yi recommending sana'ar mai itace. To haka ma sana'ar dako, ka ɗauki kaya da ƙarfinka. Akwai wasu masu kuɗi ko a garin nan da ƙarfi suka fara samun kuɗi, da ƙarfi, irin ɗaukar kaya, Je ka kai nan, ɗauki ka kai nan, ka kai can. Ta haka suka fara, har suka fara samun abin da za su sayan, abin da za su zauna a kan su fake suna neman mai saya. Amma kuɗin da ƙarfin lebaranci aka same su. Sannan aka mayar da su capital, aka sayi wani abu, aka yi investing, aka fake ana sayarwa, kuɗi suna dawowa, riba tana biyo su, har abun ya taru yayi yawa, sannan suka huta. To ba wani abu da mutum zai tsayar da kansa ya ce a shi ba zan yi kaza ba, zan yi kaza. Dole ka yi kaza, rayuwa haka take. Allah bai ce kowa sai ya wadata ba, sai yasa ba zai sakin kuɗi haka ba. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzil bi qadarin ma yasha. To in ya saukar, ka je ka nema. Haka ake su, ba wai saukawa yake ya baka ya bani ya ba, a'a, nema ake sai a samu cikin abin da Allah ya sako. To Allah bai sakowa duka duka, mun gane? So saboda haka in an sako, wanda ya samu shi kuma ya ba wanda bai samu ba, domin in kai riƙe wahala za ta zo. In wahala ta zo kuma sai mutane su cewa Allah ya kawo wahala, ai duk abin ga daga Allah ne, ai duk abin ga daga, a'a, riƙewa yi malam, ba wahala ba ne, ba Allah ba ne. Allah ya sako ya bar wanne ya riƙe, in the process ya bayar sai ya ƙi basuwa. Sai yasa Allah ya saukar da mala'iku guda biyu: Allahumma a'ati munfiqan khalafan wa a'ati mumsikan talafan. Kana cewa Allah ne, ga Allah ma ya ce mala'ika yana roƙo a hallaka mai riƙe kayan mutane bai basuwa, mutane su yi ta matsuwa, su yi ta matsuwa, su yi ta matsuwa. Sai ga ce yanayi na ai duk duniya ne, Allah ne, Allah azzamu ne. A'a malam, wani ne kawai ke wahalar da mutane da hankalinsa shi irin nashi da shi yake controlling, ko ba haka ba, yake admin na mutane da hankalinsa shi kadai. To kaga dole a wahala, dole ne a wahala. To wata wahalar hakikatan mutane suka kawo ta, error ne in the process, shi ya haifar da wahalar da ake ciki. Mu daina liƙa ma Ubangiji, wa sharru laysa ilaihi, mun gane? Amma shi Allah, inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim, shi Allah mai tausayi ne ga mutane. In ga rashin tausayi da rashin imani, wani ɗaya ne ke wahalar da mutane, saboda tsarin shi shi haka yake. Kuma an jarraba an san tsarin haka yake tuntuni, ba tun yau ba. To kana jingina wa Ubangiji tun da yau wani misali da ya hau zai ce duk tsarurrukan ta'addanci ya saukar da su, kaza ya share shi, ya ije kaza, kaza ya soke shi kenan, kuma ya tabbata. Abin da wani zai ce ya soke shi, shi ya yi kaza. Yanzu misali tun kafin da ake ɗan takarar jam'iyyar APC wa Tinubu ya ce shi da ya hau ya soke hana shigowa da shinkafa. Farkon cikin farko farkon ajanda, da ya hau ya soke hana shiga da kayan abinci ƙasa. To kaga tsari ɗaya ne na mutum da ya wahalar da mutane. Ga wani tun yana kamfen ya ce shi da ya hau ya soke wannan tsari, kuma a cikin kamfen ya faɗi. Ba wai sai da ya hau, da ya hau kuma da ya hau ya soke ya soku. Kasance abun ra'ayi ɗaya ne, da ya ce ya soke ya soku. Kuma kuna ganin abun a fili fili, duk kwangiloli da wasu ayyuka da wani ya bai wani na sai ce duk ya soke. Kaji ana magana a ce sai ya mai zuwa. Yanzu shi adda fawa, shi adda fawa shi. To saboda haka in mutum ya yi abu da fawa sai ya amfani da damarsa, ka yi takatsantsan wajen jingina abun ga Ubangijinka. Ka yi takatsantsan, ka yi takatsantsan wajen jingina ma Ubangiji tukuna, tunda tsari ne, kowa da tsarin da yake zuwa da shi. Ne haka ne tsara. Ko a gidan mutum za ka ga wani mai kuɗi amma gidansa wahala ake, haka tsarin rayuwarsa yake, ba ya ci ba ya sha. Za ka ga gidan wani talaka ya fi shi ci, ya fi shi sha, ‘ya'yan suna annashawa da matansa. Shi kuma wani haka rayuwar take, ga kuɗi kamar su yi magana, ba ya ci ba ya sha malam. To tsari ɗaya ne na rayuwa. So mu yi taka tsantsan wajen jingina ma Ubangiji wasu abubuwa. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Haka shi ne Ubangiji mai rahama ne, mai tausayi ne. Kamar yadda ya faɗi a suratul Ahzab, huwa allazi yusalli alaikum wajen wannan wa kana bil mu'minina rahima. To wancan kuma bin nas, kowa da kowa. To bayanai ya kawo mu a wannan. Arrabi ashar, Hadisi na 14, an Abi Safwan Abdullah bin Busr al-Aslami radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fiyayye daga cikin mutane, fiyayye daga cikin mutane shine wa? Man tala umruhu wa hasuna amaluhu, shine wanda Allah ya ba yawancin rai, shekaru masu yawa, amma kuma ya riga ya dinga yin ayyuka masu kyawu. To wannan shine khairun nas. Kaji khairiyya ma ana samun alheri a wannan. Allah ya baka dogon rai kuma kana wa mutane alheri, kana ayyukan alheri, to kai ka zo mai alheri fiyayye daga cikin mutane in dai Allah ya baka wannan. Da kaga Allah ya ba mutum shekaru da yawa, ga tsawon rai, amma shi baya ayyuka masu kyawu, duk ayyukan da ke bata mutane yake, ayyukan da ke bata rayukan 'yan ƙasa, kaga shi bai zama khairun nas ba, ya zama sharrun nas. Man tala umruhu wa qabuha amalu, ayyukan nahi suka yi muni, kaga bai da kyau. To shekaru alheri ne, amma in akwai kyaukyawun ayyuka. Kada mutum ya zama tsohon bariki. Mun gane? Kana tsufa kana abubuwa na ta'addanci a dunkule, kana tsufa kana abubuwa wanda ba su da kyawu. Wannan addini bai yarda da shi kuma bai so. Abinda ake so, ka zama mai alheri. Kana tsufa alherin kana yawaita. Mun gane? Haka ake so. Kana tsufan nan alheri, kana ta alheri, mutane na yabonka, alheri mutane na, amma kana tsufa kana buɗe ayyukan wahala da sharri da fatara da talauci da wuya. Tsufa ya albarka? Tsufa bai yi albarka ba. Dole ne mutum ya gyara, kuma dole masu iya kai ga shugabanni su karantar da shugabanni, su gaya musu irin wannan shiriya ta musulunci. Ana son tsoho ya gyara kansa, ya yi ayyukan alheri, domin tafiyar gangara take yi, gangarawa ake yi, ba ayyukan da ke ɓata wa 'yan ƙasa rayuka ba, tsare-tsare irin na banza wanda ko yaro ƙarami misali ya san tsarin bai da amfani, kamar irin tsare-tsaren kashin kuɗi haka. Kai ka nemi abinka, wanda yake a Islamic law wani bai da damar yawa wani hajar fa, sai in mutumin nan wawa ne ko yara ne ƙanana, ga abin da ka mallaka, ko kuma wani laifi kai akwai zalunci, to wannan ana ma hajar, a an shi dukiyarka a tsayar da kai, ko kuma ana bin ka bashi mai yawa a ce kazan kashe kaza, kazan ka ci abinci kaza. Duk wannan musulunci ya yarda. Ka daina cin abinci da nama haka biya bashi, duk wannan tsarin musulunci ya yarda da shi. Ko kuma yara ne, uba ya mutu, to a bar su sai in anastum minhum rushudan fadfa'u ilaihim amwalahum. To wannan hajar kenan. Ko kuma mutum da yake mahaukaci ne ko wawa haka, shi ba yara ba yaranta ba ne, shi wannan za a riƙe dukiyar shi, sai ana mai kashe shi, saboda in ya ci gaba da kashewa me zai kashe abun duka, ko da yake hankali ko wautar ta cire, kaga bai da komi, to ya halatta a yi mishi hajar. Provision ne na Islamic law, ya halatta ga waɗannan mutane. Amma in ba su ba, ba ka wani hajar. Kuma babu li babu la ga abubuwa masu muhimmanci irin tsaro haka, mutane sun rasa yadda za su yi. Yanzu ba da jimawa ba a jihar Neja, wasu mutane wai dan sun yi resistant, sun ce ba su zuwa, kawai aka kama su, aka tura rami, kuma aka sa fetur aka ƙone su live, da ransu aka ƙoƙƙone su. To wannan shi mutane ke jin su ji an magance irin waɗannan abubuwa, tunda doka ce ta ƙasa, doka ce ta Islamic law, ɗan ta'adda a kashe shi, shi doka, shi kowa ke farin ciki kuma ya sa albarka in yi ji ana haka. Ta ma abubuwan da ba su da mazauna lafiya, to ba sai a ƙara yan ta'adda ba da yawa, sai su ƙara nan ba sai su ƙara yawa. Allah ya kare mu. To fiyayye daga cikin mutane shine wanda Allah ya ba shekaru masu yawa, amma kuma ya riƙa yin ayyuka masu kyawu. Wannan shine. Rahu Turmizi, Turmizi ya ruwaito wannan, wakala hadisun hasanun, Yace hadisi ne mai kyawu shi wannan hadisi din. Busur bi dhammil ba wa bi sin al muhmala, busur ayi mata rufa. Busur ba a cewa bushur, sin muhmala aka sawa. Mun ga sin muhmala ko wadda ba ta da diya, ba shin mai ruwa ba. Alkhamisu ashar, na 15, an Anas radiyallahu anhu qala ghaba ammi Anas ibn Nadar. Anas ya ce, Anas ibn Malik ya ce amina, uncle ɗina, amminsa, uncle ɗinsa ya faku radiyallahu anhu an qitali Badar, daga yaƙin Badar, wato ya zama absence, bai samu zuwa ba ina yaƙin Badar. Badar gari ne a kudu maso yamman Madina, kamar kilomita 100 da wani abu haka, kudu maso yamma na Madina. Can ne aka yi yaƙin Badar da kaji ana faɗi. Walaƙad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azillah. Yaƙin da Allah ya taimaka ma musulmi a Badar a lokacin suna mai azilla, ‘yan kaɗan ba yawa, walaƙanci haka, domin suna su nawa? 313. Su kuma an nafa suna su 1000, suna su 1000 haka suke. Da kaga mutum 300, kowane mutum guda mutum uku, ko ba haka ba? Amma kuma Allah ya taimaka musu. Mun gane ko? Kuma Allah ya taimaka musu kuma suka samu nasara, alhamdulillah. To a yaƙin Badar kenan. Alhamdulillah mun samu zuwa Badar. Na samu zuwa Badar a kusa ina ce 1992 na je Badar. Ko ni tafi Badar kuma ba da ni ɗaya ni tafi, muna da yawa mu 'yan Najeriya. Cikin wanda zan iya tunawa akwai Abdul Wahab, wanda ake kira Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Sannan akwai Dr. Bashir Ali. Sannan akwai Dr. Sani Rijiyar Lemu. Sannan akwai wani ana kiransa Abdullahi Garangama, shi ma daga Kano. Sannan akwai Lawal, akwai Arsalan, doctor ne, Zaria, Kaduna. Sannan akwai Idris Bauchi da kake ji, tare da shi muke cikin wannan tafiya ɗin. A Sokoto akwai Mansur, Prof Mansur Sokoto, da shi muke. A Jos akwai Dr. Sani Jos. A garin nan akwai Malam Zakariya. A Sokoto akwai kuma wa Abdulaziz Ali Sheikh, wani ɗalibin da ya yi silar zuwan Sudais a Najeriya. To da wasu waɗanda yake akwai Abdulrahman Ilorin nike ji, sannan akwai Tajuddin, yana Abuja yanzu, kana gani yana programs ko a TV. To haka muka tafi a Badar mota ɗaya, mun tafi a cikin tafiyar kulawar ana kiransa a Sheikh Zahrani. Akwai cikin tafiyarmu Dr. Ibrahim Jalo, shi ma wa Jalo Jalingo, mota guda muke ciki, tare muke da shi. So haka muka tafi da wasu dai masu yawan gaske a 92. Shekara nawa kenan? To lokacin shine tafiya ta Badar ta farko. To amma bayan wannan tafiya na yi ta zuwa Badar barkatai bayan wannan, saboda ni na koma Saudiya da sunan aiki, su kuma da wasu da muka fito ba su koma ba. Marigayi Malam Jafar, na gaya muku yana ciki, shi ma tare muke da shi a cikin wannan tafiya ɗin. To na koma ni sha'anin aiki na gwamnati ya kai ni embassy, ina Riyadh, daga Riyadh kuma na sake dawowa Jidda ina aiki. To wannan ya ban dama saboda ina da takardar ƙasar na yawo duk inda nake so a Saudiya, duk wuraren tarihi da kusan ban san wanda ban je ba, ban san shi ba. Wanda ban je ba ni ban san shi ba, in dai wuri ne na tarihi. Wannan damar ta ban damar zagaye da zuwa ko ina nake so a cikin Saudiya, ko ina. Ina da kuma mota a lokacin, ina da mota ta kaina Wadda nake zuwa ko ina nake so. To a wannan Badar ɗin, a nan ne shi amminsa Anas ibn Nadar ya tafi. Mun gane ko? A ya zama absence, bai samu zuwa wurin ba. Faƙala ya Rasulallah, sai ya ce ya manzon Allah, gibtu an awwali qitalin qataltal mushrikin. Sai ya ce ya manzon Allah, yau akwai wannan Sa'idu, Sa'idu mai kwano Gusau. Eh, Malam Sa'idu Ali Gusau, shi ma tare muke da shi, shi ma tare muke da shi. So ya ce an awwali qitalin qataltul mushrikin, na faku daga yaƙi na farko wanda kai me kai yaƙi mushrikai a cikinsa, wato ban samu zuwa ba. La'inillahu ashhadani qitalal mushrikin la yuriyanna Allah ma asna. Yace la yuriyanna Allah ma asna, lalle in Allah ya nuna mini yanzu, Allah ya halartar da ni wani yaƙi da za a yi da mushrikai, to Allah zai nuna abin da zan yi. Wato ba damuwa ka ɓoye, saboda in ka faɗi wani zai kai ya cika baki da yawa, ya ce zai yi kaza. A ci Allah dai zai gwada abin da zan yi, zai nuna ma kowa a fili fili ga aikin da zan yi. Bari dai Allah ya gwada mana, za ka gani, kowa zai gani abin da za mu yi. Falamma kana yawm Uhud in kashafa almuslimun, lokacin Uhud sai ga musulmi sun watse a yaƙin Uhud ko suka ga kamar cewa me an ci nasara, kawai sai suka ɗora bin ganima. Ashe alharbu hudu'a, ashe yaudarar yaƙi ce. Sai kamar an samu nasara, ashe kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu ko kun an samu nasara ka a soko, kowa ya tsaya wurin da yake. Suka ga kamar cewa me wai nasara ta samu, kawai sai suka bi kin umarni, kawai sai suka sauko. Abin da ya ƙara kawo yaƙin ya kare musu, babu sa'a a ranar. Faƙala Allahumma atazuru ilayka mimma sana'a haula, ya ce ya Allah, ni ina uzuri ga abun da waɗannan suka aikata, wato sahabbai kenan, yani ashabu, abinda sahabbai suka aikata, ya Allah ina neman uzuri, Allah ayi yafiya, sun yi abun da ba daidai ba, ya Allah. Wa abra'u ilayka mimma sana haula, ya Allah na barranta gare ka daga abun da waɗannan suka aikata. Suwa? Mushrikai. Allah, abin da mushrikai suka yi, Allah na barranta, na barranta Allah, ba ni ba su. Mun gane ma'ana? Idan mutum ya yi kuskure, ka ce Allah ina neman uzuri ga uzurin da ga kuskuren da wane, ya Allah, ban ɗauki zai yi kuskure ba. In mutum ya yi ta'addanci, ya Allah ni kan ba ni ciki, ba ni ciki, na barranta ya Allah. Kawo misali, kowa ya ba da ƙuri'a don ya ji sauƙin rayuwa a ƙasar nan ko kuma don a taimaka ma addini, to sai aka samu akasi, ga abubuwa na akasin ƙuri'ar da ka basuwa ana yi, sai ka ce Allahumma inni a'taziru ilayka mimma sana haula, ya Allah ina ma uzuri, ni ma ban san haka za su yi ba, na ba su ƙuri'a don a gyara ƙasa, in ji sauƙi, talaka ya ji sauƙin rayuwa, sannan a kawo mana tsaro. Sai ga akasin abubuwa suna ta bayyana. In suka yi abubuwa na ta'addanci, ka ce ya Allah na barranta, babu ni babu ƙuri'ata, ka yafe ni Allah, ban san haka za su yi ba. Guguwar samun sauƙi da addini, tunda guguwar ta taso ne saboda kafiri yana mulki. Musulmi suka tashi tsaye da ƙuri'un, suka ce sai musulmi ya yi don ya gyara addini, don ana tunanin cewa kamar harkokin Boko Haram Goodluck ne ke yin su don ya yaƙi musulunci, ya yaƙi arewa ko. Saboda haka da wannan nishaɗi musulmi suka tashi kwata-kwata gaba ɗayansu, kowa ya ba da ƙuri'a, mata da maza, yara da manya, sai an ga lalle an ne ya sauka, sai an ga me musulunci shi kuma ya samu gindin zama, kuma an ga tsaro ya samu, sannan an ga cewa musulmi ya yi jagoranci. Sai abubuwan suka zama akasi. Allahumma inni abra ilayk mimma sana haula wa atazuru ilayka mimma sana haula.
فلما كان يوم أحد انكشف المسلمين، فقال: اللهم إني أعتذر إليك مما صنع هؤلاء، يعني أصحابه، وأبرأ إليك مما صنع هؤلاء، يعني المشركين. ثم تقدم فاستقبله سعد بن معاذ. Sannan kawai sai ya shiga shi. Fastaqbalahu Sa'ad ibn Mu'az, sai ga Sa'ad ibn Mu'az shi kuma ya dawo munhaziman, ya dawo ya ji tsoro ya dawo. Sai suka haɗu, shi yana shiga, shi kuma yana shekowa ya ji tsoro. Kamar yadda ruwayat Abu Dawud at-Tayalisi an Anas kansa ta nuna menene fastaqbalahu munhaziman, wato ya dawo ya roshe, ƙarfin gwiwarsa ya kare, yana dawowa. Kai shi Anas ina Anas ibn Nadar kawai shi sai ya fantsama, shi ko lokacin yake shiga, wannan yana fita, wannan shi kuma yana shiga. Mun gane? Faƙala ya Sa'ad ibn Mu'az, sai ce ya Sa'ad ibn Mu'az, ya kira shi ya ce ya Sa'ad ibn Mu'az, aljanna. Ya ce wallahi ni kan aljanna ka bida, babu tun koma, kai ma ka taho mutum aljanna. Wa rabbil nadar, na rance da ubangijin Nadar, aljanna kawai nake, ita ce buradi na ne, in koma in yi mi. Ya ɗauki alƙawali cewa bai je yaƙin Badar ba, duk wani chance da ya samu yanzu zai yi amfani da wannan dama, sai Allah ya nuna gwarzan takarsa, zamansa namiji. Da saboda haka ko wani ya koma shi bai koma. Sai yasa ya ce ya sa da aljanna wa rabbin Nadar, na rance da ubangijin Nadar. An ce Nadar ubansa ne, tunda kaji an ce Anas ibn Nadar. Wasu kuma sun ce Nadar ɗin kuma yana da ɗa ana kiransa Annadar. Ka samu kanka sunan ɗanka, ko ka samu ɗanka sunanka, ko ka samu ɗanka sunan ubanka. Mun gane? Haka suke yawaita a lokacin sahabbai. Akwai wasu abubuwa, wani lokaci mai tsawo na taɓa wani bayani, wani ya ce wai ba a cewa Nasiru, sai dai a ce Abdul Nasir. Ko da daɗewa dai haka ni wa mutane bayani. Wannan duk shirme ne na mutane. Wa ya ce musu Nasir sunan Allah ne da za ka samu Abdul Nasir? Ka kira shi Nasir yadda yake Nasir, yadda aka sami shi Nasir, Nasir haka yake. Babu wani Abdul Nasir. Nasir Nasir babu shi. Kai lokacin sahabbai, bari in gaya muku, lokacin sahabbai babu Abdul Samad, babu Abdul Wahab, babu Abdul Fattah, babu Abdul Qadir ko Abdul Wane, duk waɗannan babu su lokacin sahabbai. Bai yiwa kuma mu fi sahabbai sanin sunaye. Abinda akwai kawai me? Abdullah, Abdulrahman, su ne ko mutum yana da 'ya'ya zai maimaita, ya sa Abdulrahman guda biyu ko Abdullah guda biyu ko guda uku a cikin gidansa. To me yasa sahabbai ba su ambatan sunayen Allah? Zan ba ku assignment: babu wani sahabi wanda ake kira bayan Abdullah da Abdulrahman da wani suna da ya zo na Abdul Wahab ko Abdul Qadir ko Abdul Samad ko Abdul wane ne, babu shi, ko Abdul Sabur ko Abdul Rashid ko wannan sunayen dai babu shi. Mu muka ce sunaye ne, amma sun ɗauke sufofi ne. Amma ba wani sahabi mai suna haka, kamar yadda ga ka je ka yi bincike. Sani abba kai ba, amma abun haka yake. Amma mu gare mu duk muna da waɗannan sunaye. Good, yayi daidai, yayi daidai, yayi daidai. Ba za mu iya ɓata sunayen mutane da yawa ba, amma dai lokacin sahabbai babu su. Ka gane ko? Abdul A'la min Abdul A'la, kefa Abdul A'la, duk waɗannan babu su duka. Ina jin lokacin daular Bani Umayya aka fara samun Abduwane ne, Abduwane ne. Sai yasa yana da kyau karatun tarihin daulolin guda biyu, daular Bani Umayya da daular da Bani Abbas. Karatun su yana very important sosai da sosai, saboda me? Ko waɗannan hadisai da kake ji an ce an ƙaga su, an yi wa, duk su ne suka ƙaƙƙaga ga biyayya akan shugabanninsu. Mafi yawan su suka ƙaƙƙaga su a wannan lokaci. To wani bai sani ba. Sai yasa ko sunna zaka ce sunna as-sahiha, wadda ta inganta, ba wadda bata inganta ba. Kuma very common, ko yanzu ka san sunnonin a zamanin mu matun da kaga an samu Albani yayi dubban dubata Ya fidda sunnoni, hadisan da ba su inganta ba. Kasan akwai sunnar da ba ta da kyau. A ƙarnin muke nan fa, a gaban ƙarninsa akwai masu yawa, akwai su masu yawan gaske, amma mu ma ƙarninmu ya zo ya tattara muna. To akwai suna nan masu rauni. Wani lokaci za ku ga wani darasi kawai online, haka dai za ku gan shi wani darasi insha Allah. Zan yi shi ne amma ba zan faɗi ba. To shine ya ce wa rabbun nazar, na rance da ubangijin nazar, ko ɗansa, Ibn Hajar ya ce ko ɗansa ne ko babansa ne dai, ya dai rance. Eh, wa rabbul ka'aba ya ce muku ko nan rabbun nazar ya ce wa rabbul ka'aba, ya rance da ubangijin ka'aba, shine ma'anar shi, rantsuwa dai ce yayi. Inni ajidu rihaha min duni Uhud, ni ina jin tun kamin in kai Uhud ina jin rihin aljanna, kamshin aljanna. Tun kamin Uhud ina jin kamshin aljanna. Kuma ina yi wa reality ya ji ta din, Allah ya sake mishi ya ji, domin aljanna akwai ta, akwai ta, Allah ya halitta ta, ya tattala ta lil muttaqin. Sannan wuta akwai ta, Allah ya halitta ta, ya tattala ta lil kafiri, uiddan lil kafiri. In ga musulmi to sako ya kai shi, su ne usat, amma asalinta ta kafirai ne. Haka aljanna asalinta ta masu imani ce, musulmi kowace akwai ta, amma lissa babu kowa cikin kowace, kamar yadda mutane ke cewa wane yana wuta, haba malawa kai shi wuta ce. Ai wuta ba a shigar ta sai ranar kiyama, haka ma aljanna ba a shigar ta sai ranar kiyama. Amma ba illa ba ne ni'ima ta zo maka tata, amma shiga ciki ba kowa a ciki. Ila abin zai yi nauyi ga mutane, bari ka ji abin da Allah ya ce: innal abrara lafi na'imin wa innal fujjar lafi jahimin yaslaunaha. To shikenan, kai kuma ka sa shi kamin yawm addin. Eh, duk yawm addin ne, duk yawm addin ne. Ai aya ce wannan, ai aya ce ita wannan, ba hadisi. Duk yawm addin ne ake shiga kowane bayan hisabi an yi sana sa yan aljanna, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Ba wai yanzu ba ne, amma ni'imar kowane za azabar wannan za ta iya kai maka, ni'imar waccan za ta iya kai maka, amma ciki babu wanda a ciki yanzu. Mun gane suna nan. Kuma an ka karanta suratul Takwir za ka gano haka. Wa izal jannatu uzlifat, kuma kana ji an ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqin ghayra ba'id. Sannan suratul Zumar za ta yaye ma duk wani abun da kake ji. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha, huwa futihat abwabuha. Sai ko wasiqal ladzina ittaqaw ila aljannati zumura. To kaga duk a ranar kiyama ne, ba wai yanzu ba ne, ranar kiyama ne. Kuma haka ya zo a cikin hadisi, ya tabbata kowa yana da mazauni a wuta da aljanna, kuma za a nuna mai mazaunin nan nashi. In na wuta na ce ga wutan, ga mazauninka na wuta, amma sai ranar kiyama. In na aljanna ne sai a ce ga mazauninka na aljanna, amma sai ranar kiyama. Ka gane? Don ku share kanku da wasu kisoshi da malamai ke ba su, wani yana aljanna, wani yana wuta, wani yana wani, duk shirme ne alaji. Ba wanda ya kai wani wuta, ba wanda ya kai wani aljanna. Lissa wuta lissa, Allah ya ce menene? Wa izal jahimu su'irat, lissa ma su'irat. Duk alamun kiyama yana nan ciki, sai an sa'ara ta, ba a sa'ara ta ba tukuna. Mun gane ko? To ya ce me? Wa abra ilaykum ma sana haula inni ajidu rihaha min duni Uhud, ni ina jin kamshin aljanna kamin ma in je Uhud. Qala Sa'adun, Sa'ad ya ce famastata'tu ya Rasulullahi ma sana, ya ce ya manzo Allah, ni ban samu ikon iya sifanta abin da ma yayi ba, ban ma iya sifanta abin da yayi. Haka Ibn Hajar ya ce mastata'tu an asif, in sifanta ma sana irin abin da yayi, wato ƙoƙarin da yayi da jajircewar da yayi, ya ce baya ma iya sifantawa.
Ko kuma shi kansa ya ce irin abin da ya ni ban iya yin shi. Irin abin da Anas bin Nadar ya ce wallahi ban iya. Ko kuma in sifanta abin da ya kuma ban iya. Kowanne Ibn Hajar ya kawo shi a cikin Fathul Bari. Mun gane ko? Mastatat ma sana, mastata an asifa ma sana. Qala Anas, Anas ya ce fa wajadna bihi bid'an wa samanina darbatan bisayf aw ta'anatan bi rumhin aw ramyatan bi sahamin. Yace to mun samu an buge shi da takobi kusan bugu 80 da wani abu, ko kuma fa'ana bi rumhin, an soke shi soki da takobi da mashi, mashi shine rumhi ko, an su yi mai suka suka ta kai 80 da wani abu, ko kuma fa'ana ramya, ko kuma an jefe shi bi saham da kibiya fiye da 80 da wani abu. Wato wannan shakku minar rawi. Shi menene ya ce? Ya ce wajadna bihi bid'an wa samanina darbatan bisayf. Kuma da hankalinku, kuma da hankalinku in karanta muku yadda karatun yake. Wajadna alaihi bid'atan wa samanina darbatan bisayf, haka ya faɗa. Ko cewa ya wajadna alaihi bid'atan wa samanina fa'anatan bi rumhi, ko abin da ya ce cewa ya wajadna alaihi bid'an wa samanina ramyatan bi sahmi. Menene ya faɗa? Ya faɗi ɗaya daga cikinsu uku ɗin nan, domin su ne da aka yaƙi da su, takobi, mashi, abin halbi. To kowanne ne fiye da 80 aka samu a jikinsa, fiye da 80 da wani abu aka samu a jikinsa. Wajadnahu qad qutila, sai muka same shi an kashe shi. Wa masala bihil mushrikun, mushrikai sun yi mai musla. Wato bayan sun kashe shi kuma aka kille hannuwansa duka, aka kille kai, aka kille kafafu, aka bar shi kamar me abin da wasu ake cewa gundumbule, komi an kikkille shi, aka suka bar shi. Fama arafahu ahadun illa ukhtuhu bi banane, ba wanda ya gane mu, ba wanda ya gane shi cikin mu sai ‘yar uwarsa kawai, shi ma me bi banane, ta hanyar ‘yan yatsunsa, wata halitta ta daban da Allah ya wa ‘yan yatsun, sai ‘yar uwar ta gani sai ta gane shi, sai ai gashi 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 gashi, sai aka gane shi ne, amma kowa bai gane ba, sai ‘yar uwar kawai ta gane, saboda nakasawa ta ƙarshe, filla filla da suka yi mishi, irin kashi na nakasa na walaƙanci na ƙarshe haka suka yi mishi. Qala Anasun, Anas ya ce kunna nara, mun kasance muna ganin, aw nazun, ko kuma muna zaton cewa anna hazihi al-aya nazalat fihi, wannan aya ta sauka gare shi, shi Anas bin Nadar, wa fi ashbahi, da ire-irensa, maganar da Allah subhanahu wataala yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, waton al-ahzab, wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Ana zai ce muna ganin shine ko ire-irensu ne wannan aya ta sauka a gare su, mutanen da suka wa Allah, suka cika ma Allah alƙawalin da suka yi masa. Ba ce la yuriyanna Allah ma asna ba, Allah zai nuna abin da zan yi, to gashi ya nuna. An ga suka da bugu ko bugu da suka fiye da 80, an yi mai musula, duk an gane shi, Allah ya nuna, kowa ya gani. To sai yasa yana cikin wanda suka cika ma Allah.